To a yi karatu, a yi sana'a. Kar a ce wai ba a haɗa sana'a da karatu, wannan ba magana ce ta addini ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ɗan kasuwa ne. Dukkan annabawa Qur'ani ya ce suna kasuwanci, kuma ga annabci kaga ga kasuwanci. Wannan shine abin da ya cancanci matasa su zama akwai karatu akwai sana'a. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Farko ni sunana Ahmad Mahmud Ahmad. Wannan shine sunana wanda aka fi sani da Al'ilmu Zinatul Fata, waɗansu kuma sun sani da Izza Sunna. Nan aka haife ni a nan Maiduguri, a nan anguwar Gamboro, nan wajen Gamboro Clinic, nan aka haife ni a 1979 aka haife ni. To nan na fara karatu a gaban babana ma na fara karatu. Har na kai alam nashra a gabansa, sai ya mika ni zuwa ga hannun abokinsa. Nan na yi karatu na tafi har Wasafati, sannan sai babana ya cire ni karatu wani gari Adamawa. Nan Mubi, nan na yi karatu a 1990 aka kai ni dan na hada, sai na hada tsakanin karatun boko da Qur'ani. Nan na yi karatu har 90 zuwa ga 1998 lokacin rasuwan Sani Abacha, a nan na haddace Qur'ani alhamdulillah. 2001 na gama komai daga Adamawa na zo nan na zarce da karatu. Na yi diploma Kulliyatul Qur'an a Imam Malik, sannan kuma sai na tafi university. A yanzu har na gama digiri alhamdulillah a nan 2001, 2021 kai, nan na gama diploma na digiri na kai alhamdulillah. Malamai da na tasirantu su a nan a janibin addini suna da yawa, amma dai mafi a'ala shine Sheikh Muhammad Abubakar Talha, wanda yau kusan shekara 30 kuwa ina karatu a gabansa. Kaga na tasirantu shi sosai. Daga bisani akwai Sheikh Atom, wanda a gaban shi na iya haɗa Larabci, shi ne na tasirantu shi a karatun janibin tafsiri. Sannan kuma akwai Sheikh Muhammad Mustafa Albarnawi, wanda a nan na tasirantu ilimin hadisi, musamman Sahihu Muslim. Sannan kuma lokacin kulliya akwai malaman da suka bani keɓantaccen lokaci ina zuwa wajensu, suna bani karatu ta musamman kamar Sheikh Fadl, insha Allah. Farko Qur'ani kan alhamdulillah na rubuta guda uku. Qur'ani uku na rubuta da hannu, yanzu haka suna wajen babana. Sannan kuma na tasirantu da shi janibin tauhidi da hadisi. Su ne na goge sosai a janibin insha Allah. Idan tambaya kowane janibi yana zuwa, amma idan tambaya misali 10 ya zo, to tambaya bakwai zuwa takwas a janibin tauhidi ne nan yake zuwa. Sannan daga bisani abin da ya shafi matsala ta addini ne, kamar yanzu haka na kuka zo ma, akwai da ya tambaya lamarin gona, na cire zakkan gona. Tambayoyi suna zuwa da yawa insha Allah. Da suna faɗa cewa idan gardi, an ce gardi shine wanda yake cikin karatun Qur'ani, to inda yake fi tsoro kamar Suratu Muhammad, alladhina kafaru, da kuma Suratul A'raf. Waɗannan guda biyu su ne suka ɗan ban wahala, amma alhamdulillah an wuce gurin sosai.
Wace sura ne kake son karantawa kowane lokaci?
Suratul Ikhlas da Suratul Maryam suna fi yawan karatunsu. Hadisin da yake faranta mun rai hadisai ne guda uku, wanda a koda yaushe idan na zo kansu sai sun kara faranta mun rai, musamman a janibin imanina. Hadisin innamal a'malu binniyat na farko kenan, da hadisin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad, da kuma hadisin Irbad bin Sariya innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Waɗannan su ne kawai a koda yaushe suke kara mun farin ciki insha Allah. Abun da yake sa min farin ciki suna da yawa, amma na farko musamman in na tuna Allah ya ban kyautan Qur'ani, wannan yana faranta mun sama da komai, yana faranta mun. Sannan na biyu, Allah ya azurta ni da iyali da 'ya'ya wanda suna faranta mun rai, wanda haka Qur'ani tun ina lokacin da Adamawa ina yawan karatun habli min ladunka zurriya tayyiba, ina yawan wannan, to Allah ya ban irin su, ina kalla na samu farin ciki alhamdulillah.
Suna da yawa. Abun da yake bakanta mun rai suna da yawa. Musamman akwai waɗansu abubuwan da ya gudana tsakanina da manyana. In na tuna lokacin yana ƙara kawo mun farin bakin ciki. Sai in tuna ya ma akayi hakan ya faru. Har yau ina tuna yana shaƙe mun wuya. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Abun da ba zan iya manta da shi a rayuwata ba, akwai lokacin da na tsinci kaina wani ƙunci wanda irin shi kaɗan ne a rayuwata ya same ni. To mai gidana, mai ɗakina kai, ta kawo mun shawaran ina ma da mun tashi muyi sallar dare. To a lokacin sallar dare muna yi asuba Allah ya fitar da ni daga wannan ƙuncin. To wannan farin cikin ban manta da shi har in mutu. Abincin da na fi so, akwai wani abincin suna cewa mene, Margi special. To wannan abinci na ne. Sannan in samu garau-garau da salad a kai an gama komai. Alhamdulillah, Allah ya arzuta ni da mata biyu da 'ya'ya 13. Eh, gaskiya yau ya kai shekara 20 da ɗoriya ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗauki raina ma a sanda zai ɗauki raina a Saudiya. Ba inda nake so a duniya kamar Saudiya. Babu gaskiya. Nan ne kawai Allah na fi so ya kai ni. Eh to, a koyarwar ne na tashi na farko. Sannan kuma yanzu haka ina da makaranta wanda na gina na ajiye mutane suna koyarwa a ciki. Da lokacin da nake Adamawa ina ɗan taɓa sana'a, ni sana'a da ban yi ba kaɗan ne ba. Na sayar da kai suna da yawa kawai, gaskiya suna da yawa. Don na sayar da biredi, na sayar da albasa, na sayar da kayan shago haka. Sana'a da yawa na yi. Sannan zai kai shekara 20 gaskiya na yi. Burina Allah ya ɗauki raina ina da imani na. Wannan shine babban burina. Shawara mafi a'ala shine duniya gidan rudi ne kuma gidan jarrabawa ne. Wannan jarrabawa mutum baya hayewa sai da karatu. Shawara ta shine a tashi ayi karatu. Sannan shi kuma karatun bai zauna sai da sana'a ɗin. Sai da abun da za ka sarrafa, ka saya takardu, ka je ka dawo, sai da shi tukuna za a yi karatu. To a yi karatu, a yi sana'a. Kar a ce wai ba a haɗa sana'a da karatu. Wannan ba magana ce ta addini ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ɗan kasuwa ne. Dukkan annabawa Kur'ani ya ce suna kasuwanci. Kuma ga annabci kaga ga kasuwanci. Wannan shine abin da ya cancanci matasa su zama akwai karatu akwai sana'a. Wannan shine insha Allah.